Saboda haka dole sanda ka tafi me da network of the networks, to shine ka tafi internet kenan. Network of the network shine international network, shine internet din, internet, international network ko kuma networks of the network. To a lokacin da ka shiga wannan, ka riga ka shiga rugunsumin mu. Kuma ma kafin nan, kana shiga extranet, kana haɗa kanka da wani bankin, to shi yana cin riba. To daga ƙarshe kuma sai ka dawo ka lura, to yaya zai yiwu a iya yin bankin Musuluncin ma? Don za ka iya buɗe branch ne a kowane gari, a kowane local government, a kowace ƙasa, a ko'ina? To one of the characteristics of banking, today's banking ko, shine globalization. One of the characteristics of banking, ɗaya daga cikin siffofin da banki zai amshi sunan shi ko, ya zama yana mu'amala da duniya. To mu'amala da duniya kuma yau abin da take nufi shine ka shiga cikin network ɗin duniya. Saboda haka in kuka fahimci bayanan nan nawa, to duk inda ka kai ka komo ko, ɗayan abu biyu: ko dai ka koma kana rayuwa in an island, ko kuma ka rayu in a global village. To in ka rayu in an island, ba zai yiwu ba ma, ba za su barka ba. Ka ɗauka kuma za ku yi a sirrance ko, ku da kanku za ku ga abin ba zai biya muku buƙata ba, akwai kunci, eh. Saboda haka to ƙarshe yaya kenan? To za ku yi building naku network, ku yanke daga network ɗin duniya. To kuna da wannan ƙarfin? Kuna da mutane masu fahimta irin haka? Don bari ku ji jama'a, a cikin, don wannan yana ƙarƙashin electronic commerce ne, ni ma a ƙarƙashin EC ne da ne electronic commerce da ne research a kai, shine ya kai ni ga sanin waɗannan abubuwan. One of the characteristics of electronic commerce shine wannan globalization. To globalization kuma ko baya nufin fa ka je ka kafa rassa a duniya, a'a. Yanzu kamar DHL, DHL ba rassa suke da su a duniya ba, a'a. A nan Najeriya akwai, a can akwai, a sai su abota da junansu, sai su rinka taimakawa junansu. Kamar yanzu wannan Glo da MTN da sauransu ko, abota suke yi da wasu ƙasashen. Yanzu Glo ba su a Makka, amma yanzu akwai Glo a Ghana, akwai Glo a Benin Republic. To yanzu kamfani ɗaya ne, network ɗaya ne. To amma kana shiga Saudiya ko ka shiga Imarat ko ka shiga Dubai ko Abu Dhabi ko makamantan haka, sai ya zama ba su ba ne. To sai su yi abin da ake kira ƙawance. To ƙawance a network ɗin nan ko, to suna sharing komai ne. To in aka ce waɗancan sun yi blocking saboda su bai halatta gare su ba, to kuma sun je sun haɗa kai da waɗanda su kuma sun buɗe faya abin nan waya ɗinsu, dole ne kai ma ka buɗe. Saboda haka kai in ka ce haramun ne a rinka kallon hoton 'yan mata a cikin network ɗinka, shi wanda kuka yi ƙawance shi kuma ya buɗe, sai a ce to dole in kana so kai mu'amala da mu ka buɗe. Ok, to ga shawara. Yanzu na tabbatar muku da matsala. To ga shawara, ga solution. Solution ko shine sai dai in za a cire riba ne a bankin duniya kawai. Amma in dai ba za a cire riba a bankin duniya ba, to gaskiya saboda Allah ko, wato su daina takura mana tunani akan haka. Ina jiran su zo nan Zaria ne, suna nan suna gini a Tudun Wada. Su Jaiz sun ɗauki ma'aikata, sun je sun kai su sun aje su aro a Abuja. Ina jiran su zo ne.